Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa yake ɗaukar nauyin kawo muku.
Cikin rahotannin namu na wannan mako za ku ji sakamakon wani taron haɗin kan ƙasar Rasha da nahiyar Afirka wanda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya halarta. Matar nan 'yar asalin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, wato Hajiya Aisha Muhammad, na ci gaba da samun yabo daga al'umma da ƙungiyoyi da kuma sauran masu ruwa da tsaki.
Muna kuma tafe da wata sanarwa da hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta fitar a baya-bayan nan bisa wani kwamiti da ta kafa wanda zai binciki jami'anta da aka kora da kuma waɗanda aka dakatar. Sunana Kabiru Yusuf Garba da za mu gabatar da shirin a wannan lokaci tare da Sai ku gyara zama domin kallon cikakken shirin bayan mun karɓi wannan saƙon.
Sa'adatu Salis.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
To madalla, barkanmu da dawowa. A daidai gabar da al'umma a tarayyar Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki. Gwamnatin ƙasar Rasha ta yi alƙawarin baiwa wasu ƙasashen Afirka kyautar hatsi da kuma yafe musu basussukan da suke bin wasu daga cikin ƙasashen na nahiyar Afirka. Wannan na zuwa ne biyo bayan wani taron kwanaki 4 na haɗin kan ƙasar Rasha da nahiyar Afirka da ya gudana a birnin Petersburg da ke ƙasar Rasha, wanda aka kammala a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro, inda ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya. Kashim Shettima ya kasance tare da shugabannin ƙasashen Rasha da kuma shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka, inda aka tattauna muhimman batutuwa, musamman batun da ya shafi abinci da batun ƙulla alaƙar kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki da kuma bunƙasa harkokin tsaro. Tun da fari mataimakin shugaban na Najeriya Kashim Shettima ya halarci wani taron kwanaki 2 ne da ya gudana a birnin Rome da ke ƙasar Italiya, wanda shi ma taron ya fi karkata kan samar da abinci da bunƙasa tattalin arziki, domin mataimakin shugaban na Najeriya shi ne ya jagoranci wani zama mai taken dabarun samar da kuɗi wajen kawo sauyi a harkar abinci a Najeriya. Kamar yadda daraktan yada labarai na ofishin mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya Olushola Abiola ya fitar cikin wata sanarwa.
Ya ce ƙungiyar abinci ta duniya da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar IFAD da kuma WFD su ne suka ɗauki nauyin gudanar da wannan taro.
Har yanzu al'umma da ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da yabawa game da jinjina wa Hajiya Aisha Muhammad Yanguru, matar nan 'yar asalin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, wadda ta tsinci kuɗi kimanin naira miliyan 64 a ƙasar Saudiya, kuma ta mayar da shi a lokacin aikin hajjin bana wanda aka kammala a baya-bayan nan. A ci gaba da yabo da kuma karramawar da ake yi wa Hajiya Aisha bisa irin wannan namijin ƙoƙari da ta yi, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare cikin makon da ya gabata ya karrama Hajiya Aisha a fadar gidan gwamnati na Zamfara bisa abin da ta yi na ayaba, wanda a cewar gwamnan ba kowa ne zai iya hakan ba. Haka zalika a baya-bayan nan ma cikin ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi, wata gidauniyar tallafi mai suna TY Buratai Humanity Care Foundation ta karrama Hajiya Aisha a dalilin wancan abin alkhairi da ta yi a lokacin gudanar da aikin hajjin, inda ƙungiyar ta karrama ta da lambar yabo ta ambasada ta ƙungiyar da kuma kyautar kuɗi kimanin naira 250,000. A ƙarshe ƙungiyar ta bayyana Hajiya Aisha a matsayin mace mai kyakkyawar zuciya da kuma amana, wacce ya kamata sauran al'umma su yi koyi da ita.
A nan kuma hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce za ta dawo da jami'anta da aka kora ba bisa ka'ida ba. Shugaban hukumar ta Karota Injiniya Faisal Mahmud Kabir ne ya bayyana hakan a lokacin da yake kaddamar da kwamitin da zai binciki dalilan koran jami'an da kuma dakatarwar da aka yi wa wasu daga cikinsu. A wannan gabar ne ake sanar da waɗanda abin ya shafa da su je hukumar ta Karota domin tantance su ta hanyar tabbatar da gamsassun hujjoji na dalilin korar tasu da kuma dakatarwar. Sanarwar ta ce kwamitin na ƙarƙashin jagorancin mai binciken kuɗi na hukumar ta Karota Alhaji Sadisu Abubakar Iyakasai da sauran mambobi guda bakwai. Kwamitin na da wa'adin makonni 4 wanda zai miƙa rahotonsa ga shugaban hukumar ta Karota domin ɗaukar mataki na gaba. A ƙarshe Injiniya Faisal Mahmud Kabir ya ja hankalin kwamitin da su yi aiki tsakani da Allah, kar su duba ɓangaranci ko siyasa ko kuma wata sanayya. A nan ma cikin wata sabuwar sanarwar da hukumar ta Karota ta fitar, ta ce daga yanzu za a fara bincike tare da kama duk wani adaidaita sahun da yake amfani da tukunyar gas a maimakon man fetur. Shugaban hukumar ta Karota Injiniya Faisal Mahmud Kabir ne ya bayyana hakan, inda ya ce irin nau'in gas ɗin da direbobin ke amfani da shi ba shi ne wanda ake amfani da shi a ababen hawa ba. Ga dai cikakken bayanin sanarwar cikin sautin muryar mai magana da yawun hukumar ta Karota, wato Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa.
Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. Hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Injiniya Faisal Mahmud Kabir ta haramta wa ɗaukacin matuƙa baburan adaidaita sahu yin amfani da silindar gas a maimakon fetur kamar yadda aka saba. Bayan nazari da bincike da manazarta suka gudanar, sun ba wa hukumar Karota shawarar cewa yin amfani da wannan silindar gas zai iya kai ga ana tsaka da amfani da babur akan titi za ta iya tarwatsewa ta kai ga an jikkata ko ta kai ga an rasa rayuka ga baki ɗaya. Hakan ta sa bayan ƙorafe-ƙorafe ga hukumar take samu ga al'umma mazauna jihar Kano, suka ankarar da hukumar wasu daga cikin matuƙa babura masu ƙafa uku suna amfani da wannan silindar. Hukumar ta ba wa jami'anta umarnin duk inda aka ga ana amfani da wannan silinda ko akan wani irin nau'in abin hawa ne, to za a kama, za kuma mu gurfanar da wanda aka kama a gaban kotu. Haka zalika shugaban hukumar ya haramta wa ɗaukacin jami'anmu na Karota yin amfani da gora a hannunsu a yayin da suke gudanar da aikinsu. Yin amfani da gora ya saba da dokar hukumar Karota Doka ta shekara ta 2012, wanda babu wani sashin doka da i bayanin ga inda za a yi amfani da gora. Hakan ta sa a ƙoƙarinsa na bayar da horo ga jami'an ta yadda za su fahimci kyakkyawan mu'amalarsu da jama'a da yadda za su mu'amalanci mutane a kan titi shine zai taimaka musu gurin nasarar gudanar da aikinsu ba amfani da gora ba. Hakan ta sa muke amfani da wannan dama mu sanar da al'umma, mu kuma yi kira ga jami'an Karota da kowa ya gudanar da aikinsa cikin mutunci da ɗa'a da girmama al'umma ba tare da yin amfani da gora ba.
Baya ga wannan, a wani ci gaban kuma hukumar ta Karota ta ce daga yanzu ta haramta wa jami'anta amfani da gorori a kan titi, inda ta ce hakan ya saba wa dokar da ta kafa hukumar ta shekarar 2012. Shugaban hukumar ta Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya ce babu wani sashen doka da ya bayyana inda aka ce jami'an Karota su yi amfani da gora. Ya kara da cewa daga cikin nau'in horon da ake baiwa jami'an ta Karota zai sa su gudanar da ayyukansu ba tare da su riƙe gora ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Daga harabar cibiyar Manarul Huda kenan, inda aka gudanar da gagarumin bikin saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗalibai matan aure guda 94 bisa kulawa da kuma jagorancin Malama Fatima Muhammad Fage.
Wannan cibiya ta Manarar Alhuda, wacce a yanzu take da shekara 35 da buɗewa, an yi ta ne da tunanin iyayenmu maza da manyan shehinanmu waɗanda suka zauna suka tsara yadda za a gudanar da wannan makaranta. A sanda aka buɗe wannan makaranta, ɗalibanta guda 50 ne. A yanzu ba adadin ɗaliban ba, tana da rassa guda 126 a ƙananan hukumomi 14. Ita wannan makaranta tun daga sanda aka buɗe ta aka ɗora ta akan bigire guda biyar. Bigire na farko shine koyar da iyaye daga tushe, abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah, sanin baƙi. Ganin yadda iyayen suke fahimtar karatu ya sanya suka zage dantse, suka takura, suka roƙi mai girma shugaban wannan cibiya da a jagoranci buɗe musu iya islamiyya ta yaran su ƙanana, kuma aka aiwatar da haka da yardar Allah. Bigiranta na uku shine wanda aka buɗe na ƙaramar sakandare na mata, su ma wanda suka yi don su daɗa buɗa iliminsu da karatunsu. Alhamdulillahi, a yanzu haka muna da masu digiri da masu diploma da masu NCE wanda suka fara daga nan makaranta. Har ila yau, shugaban wannan cibiya bai tsaya a haka ba, sai da ya ɗorar da mu a kan sashi na musamman wanda zai kalli rayuwar al'umma ta wajen ilmantar da su da horar da su zamantakewa na gidan aure, wanda dukkanin adadin wannan makaranta 126 babu inda bai zama cibiya ta koyarwa ko ta horas da ma'aurata ba. Kuma Allah taimaki sarki, sama da mata masu aure da marasa aure da 'yan mata sama da 3,000 da ɗaruruwa ne waɗanda suka ci wannan gajiya.
Farfesa Sheikh Malam Umar Sani Fagge shi ne ya asasa wannan makaranta. Ga abin da yake cewa dangane da hakan.
Dalilin kafa ita wannan makaranta, gani muka yi al'ummar, wato yadda ka san mota da kaya ta tankwasa za ta faɗi, haka buga sun sati da zai. Wannan saboda a tallafo shi ne shi sa muka kafa irin wannan makaranta, domin babu wani abu da yake sa al'umma ta inganta irin uwa ta gari. Idan mata suka zama sun san abin da suke yi, to za su tallafi mazajensu, kuma za kuma su kuma tarbiyyanci 'ya'yansu. Duk bala'in da muke ciki yanzu, wato ba abin da zai shawo kansa sai dai iyaye mata waɗanda in suka gyaru za su sa 'ya'yansu gyaru. Domin da abin da yaro yake yi a cikin kashi 100, 80 daga uwa ne da mahaifiya. Wannan shine dalilin kafa ita wannan makaranta.
A ci gaba da gudanar da taron, Bayan da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jagoranci raba musu alluna da kuma kyautar alƙur'anai ga masu saukar. An gabatar da darasu kamar haka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Suratu Fatihatul Kitabi Makkiyatun wa haya.
Taron wanda aka gabatar da shi a harabar wannan cibiya da ke unguwar Fagge a jihar Kano tarayyar Najeriya ya samu mahalarta da dama, inda tun da fari suka gabatar da jawabai wanda ya hada da jinjina da yabawa da nasihohi da kuma shawarwari, yayin da a ƙarshe kuma aka saurari jawabi daga uban taro, wato mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya nufe mu da halartar wannan taro na saukar littafi mai tsarki wanda ya nufi 'ya'yanmu da sauke shi. Muna kuma gode wa shugabannin wannan makaranta da suka gayyace mu a madadin al'ummar wannan gari na Fagge. Kullum muna cike da farin ciki idan muka halarci irin wannan majalisi, kuma muna addu'ar Allah cikin rahamarsa ya ci gaba da azurta mu da irin waɗannan makarantu ya kuma yi albarka ga ɗalibansu.
Jim kaɗan bayan kammala taron ne a gefe guda, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka rabota da wannan sauka ta Alƙur'ani. Ga abin da suke cewa dangane da farin cikinsu a wannan rana.
Sunana Safiya Yusuf da
Wani irin farin ciki kike ciki dangane da
Wannan farin ciki ba zai misaltu ba. Wanda ya sauke Qur'ani mai girma, duk fejin da aka ɗauko ma a Qur'ani yanzu zan karanta shi. Bana shakka insha Allah. Ba kuma abin da za mu ce wa malamanmu sai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu jagoranci. Shugaban makaranta, shugaban cibiyar Manaru, Malam Umar Sani Fagge, shi ma ba abin da za mu ce da shi, dan duk da tallafinsa da ƙoƙarinsa duk muka samu wannan, da kuma shugabanmu malamanmu Malama Fatima Muhammad ta yi ƙoƙari da malamanta, malamanta ba sa gajiya, ba sa kusa, ita ma tana tsaye, malamanta suna tsaye. Ba abin da za mu ce musu, wallahi ba za mu
Ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta saukar mu, alhamdulillah. Allah ya saka wa shugabanmu da alkhairi, Allah ya saka mata da aljanna, Allah ya biya ta da alkhairi dan arzikin Annabi da Alƙur'ani.
Sunana Maryam Abdulrahman daga Manarul Huda Islamiyya Islamiyya Fagge. Alhamdulillah, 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 Allah mun gode maka. Ina gode wa Allah, na yi farin ciki, na yi murna da wannan nasara da muka samu. Ubangiji Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi mai gidana shine jagora na. Alhamdulillah. Dan wallahi da ɗaurin gindinsa wallahi na samu na kawo iwar haka. Wani lokaci na kan lankwashe kamar ba zan rauni zai zo min, wallahi shi ya ƙara ɗaga ni. Shi ne ya jajirce wallahi har Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Allah ba da zaman lafiya tsakanin Aliyu da Malama Salaha.
Yadda aka gudanar da taron ɗaurin auren Ali Sale Jibrin, Baba Ali kenan, da amaryarsa Salaha Muhammad Umar a unguwar Kurna Babban Layi da ke jihar Kano, inda 'yan uwa da abokan arziki suka taru domin shaidawa tare kuma da yin fatan alkhairi.
Farko suna na Anas Ibrahim Shirafau, wanda aka fi sani da ni Babban Jika. Bayan farin cikin bikina, ba zan ce na wani farin ciki kamar wannan farin cikin ba. Tunda shi wannan misali a ce aboki ne, amini ne, dan uwa ne, wanda bacci ne kawai yake raba mu da shi. Kaga duk farin cikin da zan faɗa ina ciki, Allah ne kaɗai ya san kalar farin cikin da nake.
Sunana Yakubu Haruna Muhammad daga unguwar Tudun Murtala, wanda muka taso tare da wannan ango tun daga rayuwa ta yarinta, tun daga primary school har zuwa yanzu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma ana tare har zuwa yanzu. Ina mai murna, ina mai addu'a Ubangiji Allah ya bashi zaman lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta bikin abokinmu kuma amininmu Alhaji Ali Sale, Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa albarka, Ubangiji Allah ya yalwata zuriyarsu da albarka, magabatansa kuma Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama, Allah ya ji kan Alhaji Sale, Ubangiji Allah ya ji kan ma'aifiyarsa shi ma.
Shi ma ango Baba Ali a nasa ɓangaren ya bayyana godiyarsa ga kafatanin waɗanda suka halarci wannan taro na ɗaurin aure.
Sunana Ali Salisu Jibril. Ni ne angon da aka wannan taro. Ina kowa fatan alkhairi, ina fatan Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Daga bisani wakilanmu na Tauraruwa TV sun yi rakiyar ango zuwa gidan iyayen amarya, inda suka ji ta bakin 'yan uwa da kuma abokan arziki, musamman ƙawaye ga ita amaryar.
Gaskiya ina cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba sakamakon auren ƙawata wanda muka taso tun muna yara, gashi kuma har Allah ya kai ga aure ya raba mu. An ɗaura aurenta yau. Yau farin cikin da nake ciki baya misaltuwa, gaskiya ina cikin tsananin farin ciki da murna. Yi wa amarya fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya.
To masu kallon mu, duka-duka da wannan rahoto na bikin Baba Ali muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako.
A madadin gidan talabijin na Tauraruwa da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin a kowane mako, ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton Ɗan Liti Tudun Murtala da kuma Imrana Salisu, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu. Ni sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salis nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.